To yau dai a cikin shirin naku na Daga Bakin Mai Ita, mun karɓi bakoncin wani cikakken ɗan Najeriya mai sha'awar cin hanci da rashawa, mummunar halayya da ta zama ruwan dare a gun yawancin 'yan ƙasar ta Najeriya. Sai dai shi wannan bakon namu yana sha'awar cin hanci ne a cikin fina-finai, wato ba a gaske ba, kamar yadda ya bayyana.
Ke ce kika cancanta murayi kamar.
Yau dai a cikin shirin mun tattauna da matashin jarumi wato Shamsuddin Idris, wanda yake amsa sunan Kofar Audu a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa, wanda ake haskawa a tashar talabijin ta Arewa 24. Shi dai Kofar Audu jarumi ne wanda ya fi taka rawarsa a cikin fina-finai a ɓangaren abin da ya shafi aikin ɗan sanda. Yanzu kuma ga yadda tattaunawar ta kasance.
Idan na sa kayan 'yan sanda, na hau role ɗina na ɗan sanda a cikin wasan Hausa, babu abin da na fi so illa in yi corruption, in ci hanci ko yaya. Ni kuma dai a duniya ina son ga mara ƙarfi mun turmushe mara ƙarfi, especially in aka ce an haɗa da Alhaji Buba ko wani wanda shi ma ba shi da imani. To a duniya ina son in ji talaka yana wai wai wai. To da farko dai sunana Shamsuddin Idris, an haife ni a Bichi, a nan na yi makaranta ta nan Hagaga Special Primary daga aji 1 zuwa aji 6. Na tafi nan JSS Bichi, na yi junior, na yi senior. After nan na dawo Kano, inda yayana Alhaji Najib Muhammad Tukur Yamti ya ɗauko ni ya dawo da ni Kano nake zaune, ya bani aiki a ofis ɗinsa na travel agency, wanda a yanzu haka ina aiki a matsayin ticket and reservation officer, sannan kuma na tsunduma a cikin harkar shirya fina-finai ta Kannywood.
Yaushe ka fara fitowa a fim?
Na fara fitowa 2017.
A wane fim?
Na fara fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa.
A cikin Daɗin Kowa kana yawan fitowa a ɗan sanda. Ka taɓa yin aikin ɗan sanda?
A ban taɓa yin aikin ɗan sanda ba, amma dai na yi mu'amala da 'yan sanda.
Tunda kana hulɗa da 'yan sanda, idan kun haɗu me suke ce maka?
Eh, to in mun haɗu da 'yan sanda gaskiya muna wasa da dariya da barkwanci. Su zolaye ni, wasu su ce mun to ai aiki kaza kaza ya kamata ka yi dai. Gaskiya dai in dai mun haɗu mutane na ne suna muna mutunta juna, muna wasa, muna dariya.
An taɓa tsare ka a ofishin 'yan sanda?
A'a, ina ba taɓa tsare na police station ba. Kes bai taɓa haɗa da kowa ba.
Da wa ka fi so a haɗa ka a fim?
Na fi so a haɗa ni fim da Alhaji Buba da kuma Rough Coins.
Kana da burin shiga fina-finan Kannywood sosai?
Eh, ina da buri, domin yanzu haka ma ina shiga haka ɗaya bayan ɗaya haka dai ina ɗan yin appearance. Duk da dai ba ja nake ba, amma ina rakawa a fina-finan Hausa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28.
Menene matsayin karatunka?
Matsayin karatuna, na yi diploma a Imperial College of Education and Advanced Study da ke nan Kano.
Matanka nawa?
A ban da mata, ina dai shirye-shirye.
To 'yan matanka nawa?
Mata na kai babu.
Ba ka da budurwa?
Eh to ina da budurwa.
To guda nawa ne?
Guda ɗaya ce.
Yaushe za ku yi aure?
Za mu yi aure a shekara ta 2023, nan da shekara 2 insha Allah.
Me yasa sai nan da shekara 2?
Eh to shirye-shirye dai sakamakon abubuwa da mutum yake yi su ne dalilin da ya sa aka jinkirta. Akwai tsare-tsare, shi aure ba abu ba ne da za ka zo rana ɗaya ka faɗa masa. Ya kamata a ce ka ɗan shirya mai na ɗaya dai ka yarda da business ɗin da kake yi kowanne, cewa da taimakon Allah za ka iya riƙewa, da daman Allah ne ke riƙewa. Waɗannan su ne dalilai kawai.
‘Ya'ya nawa kake son ka haifa?
A duniya gaskiya ina son in haifi 'ya'ya aƙalla guda 30, saboda ni dai ina so ina mutane min addu'a. Dan ina da plan ɗin na haifi 'ya'ya na zan gaya masu kullum aka zauna sun ce to ku yi addu'a Allah ya ji kan iyayenku da kakanninku.
Mata nawa kake so ka aura kenan?
To mata ina son auri mata biyu, geji na dai kenan, ba mu san kuma yadda Allah zai ba.
Wa ya fi baka dariya a cikin shirin Daɗin Kowa?
Wanda ya fi bani dariya a cikin shirin Daɗin Kowa? Gaskiya na fi na Ta'ala.
Me yasa ya fi baka dariya?
Saboda yadda yake comic ɗin.
A baya ya yi irin fina-finai tare da su Marigayi Ibro, to za ki ga tsohon ɗan dirama ne, in ya yanko ta maganar sai ka kece ka yi dariya.
Wacce fitowa ce tafi burge ka a cikin shirin Daɗin Kowa?
Gaskiya dai scene ɗin da ya fi bani dariya na fi son sa shine akwai scene da muka yi da ni da Kamai. Na zo yarsa ta ɓata, aka kira ni aka ce in je in kirawo shi. Da na je yana cikin wani situation bai ma karya ba, amma ina neman ya bani wani abu. To gaskiya wannan scene ɗin har kwanan gobe in na zauna ina kalla ni kaina ina dariya. Sannan wannan scene ɗin yana ɗaya daga cikin scene ɗin da ya fi burge ni.
Wacce fitowa ce tafi ɓata maka rai?
Wanda ya fi ɓata min rai? Gaskiya scene ɗin da ya fi ɓata min rai shine wani scene da muka yi da Alhaji Buba, wanda ɗansa ya je ya saci akuyar mutane, wanda na zo na ce masa ya kawo wani abu, kuɗin akuyar dai guda biyu ne, instant akuya ɗaya. To wannan scene ɗin yana ɓata min rai gaskiya.
Yadda kake da zalama a Daɗin Kowa, haka kake a zahiri?
Kai, ina mutumin kirki ne Ƙofar da zalama ba aiki na ba ne.
Wane ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka?
A rayuwata gaskiya ba zan taɓa mantawa da yayana wanda ya ɗauko ni daga Bichi ya dawo da ni Kano ya bani aiki, Alhaji Najib Muhammad Tukur, Najib AMT, AMT Travel and Tours. To wannan a rayuwata tarihi na ba zai taɓa mantawa da shi ba, ba za a taɓa cire shi a cikin rayuwata ba. Shi ne mutumin da ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Banda fim ɗin Daɗin Kowa, a 'yan wasan Hausa gaba ɗaya wa ya fi burge ka?
Gaskiya dai waɗanda suka burge ni suna da yawa. In ɓangaren kamar billions ne, na fi son Adam A. Zango saboda yadda yake playing billions ɗinsa. Sannan ɓangaren comic ne, gaskiya Sharif Aminu Momo, na fi son Momo. Sannan a comic ɗin sannan still ina son na Falalu. Ni waɗannan guda biyun comic ɗinsu shi ke burge ni. A mata kuma Rahama Sadau.
Idan ka fita yanzu a gari, in mutane suka ganka me suke ce maka?
Eto idan mutane suka gani kowa da abin da zai faɗa. Wani ya ce macucin ɗan sanda, wani ya ce ɗan rakarakan ɗan sanda, wani ya ce ɗan cuwacuwan ɗan sanda, wani dai. Amma dai gaskiya kan da dukkan alama role ɗin da nake playing mutane suna so, saƙon yana zuwa. Domin akwai abin da in kai misali kaga mutane kamar ba a appreciating, saboda mutane har so ba ni mutane daban-daban suke gaya mu. An gaya mun ya fi so 100 a ce ai jama'a suna son ɓangaren ka, suna son role ɗinka, suna son abin da kake yi. To gaskiya ni akwai abin da yake burge ni. Duk wanda zan haɗu da shi masoyina ne yana kallon wannan shirye-shiryen da dariya da fara'a da murna. To shi yasa na san gaskiya ana son abin da nake yi.
Bayan Hausa, wanne yare kuma kake ji?
Yarukan da nake ji daga Hausa sai Turanci, shi ma Turanci dai sai dai mu ce ɗan fluently dai haka.
Wane abinci ka fi so?
Abincin da na fi son ci, to wake da shinkafa dai shine dai ɗan gargajiya namu na Malam Bahaushe, shine abincin da na fi son ci.
A matsayinka mai shekara 28, za ka iya auren 'yar shekara 55 mai kuɗi?
Ok, yadda nake 28 in samu tsohuwa 'yar 56 za ta yi wub da ni da kuɗi. To ɗaya kuɗin nata za ta bani ko a'a in muka yi wub kawai arzikin zanci.
Eh, za ka ci arziki mana tunda kun yi aure. Wanda kake shirin aura kuma yanzu sai ka ajiye ta a gefe.
A'a, ba za a ƙyale wannan ba, sai dai a haɗa biyu, saboda shi arzikin yanzu ko ina neman sa ake, amma hanya halaliya. Amma dai kan wuf anya zai iya yiwuwa dai, amma dai ƙila wakala. Amma fa ba za a aje wannan ba, saboda wannan akwai daɗaɗɗen tarihi a kanta.